Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 10. Ni kaina Ramla ta burge ni kuma ta shayar da ni mamaki, Abba. Allah ya sa ai komai lafiya a gama, ya ba su zaman lafiya. Aka amsa addu'a Munir da Amin, ta juya a hankali ta koma ɗakin. Wani sabon kukan ta shiga yi. Ji take ina ma za ta iya ture dukkanin komai ta miƙa zuciyarta ga Hilal. Ina ma za ta iya wannan kawaicin ta auri Hilal, ko don wannan kyakkyawar shaida ta Abba da Munir ya bibiyi rayuwarta. Sai dai kuma daga sadda dare ya raba, duniya ta ɗauki shiru sai kukan karnuka. Kunnuwanta suka shiga sauraron kalaman Aliyu masu tsimata da ƙara mata dukkanin ƙwarin gwiwa. Daga sannan ta sa ƙafa ta shure tunanin kalaman mahaifinta da yaya Munir. Ta ƙara ruɗiya da susucewa akan Aliyu. Ta kuma ƙudirce da ƙara ɗaukar mashi alƙawarin yadda ya rabu da Muhibba domin ta, haka za ta rabu da Hilal ta aure shi. Ta shagala iyaka shagala gurin fayyace masa abin da ya wakana a yau da kuma irin tijarar da suka yi duk a kansa. Ba zato ta ji an yaye bargon da ta rufa da shi. A gigice ta miƙe, a zatanta Aisha ce. Sai dai ganin Hajiya tsaye akan ta yasa cikinta ya ɗori ruwa. Kafin Hajiya ta ce komai, sai da ta ɗaga wayar ta haɗa da jikin bango, ai kuwa ta faɗa a nan a tarwatse. Jikin Ramla ta ɗauki rawa, ta buɗe baki da zumma ta magana, ta ɗauke ta da wani mari hagu da dama. Waya? Wayar dare? Har wuyanki ya kai wannan kaurin? Ramla, wace irin jarababbiya ce wai ke? Wani irin jahilin so kike yi wa Aliyu? Anya ba asiri ya miki ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye shi? Me ke faruwa? Ba Ramla ba, hatta Hajiya sai da ta ji hanta cikinta ta kaɗa. Abba ne yake tambaya a tsaye a bakin ƙofa, sanye da doguwar jallabiya. Ba su san adadin lokacin da ya a tsaye a wajen ba, sai dai ya ji komai. Ba wani abu da bai shiga kunnensa ba. Jikinsa har rawa yake. A kallo ɗaya zaka ga tsananin ɓacin rai da mamaki a shimfiɗa a fuskarsa. Ya ƙaraso cikin ɗakin. Ya ji sunan Aliyu a bakin Hajiya, sai dai ya fi ƙauna ya gazgata, don tsoro yake zamana kunnensa ne suka samu matsala. Ya dubi Hajiya, ya kuma kai duba ga Ramlat, kafin ya dubi wayar da ke tarwatsa a ƙasa. Dare ya yi, kuma menene a bari sai zuwa da safe. Abin da ya iya ƙoƙarin furta kenan kafin ya fice. Hajiya ta kwashi wayar da ta tarwatse ta dubi ‘yar tata. Ramla ta kaɗu da ganin hawaye a fuskar mahaifiyarta. Har ta fice ta ja ƙofar bata iya cewa uffan ba. Ta haɗa kai da gwiwa ta shiga kuka. Kuka iyaka ƙarfinta. Ba za su gane ba, ba kuma za su fahimta ba. San Aliyu kawai take, so mara algus. Wannan daren ta rasa inda za ta sa kanta. Ta rasa kwanciyar hankali da nutsuwarta. A hankali wani ɓangare na zuciyarta ya shiga mata tuni da addu'a ko ta samu mafita. Ko za ta samu Abba ya tausaya mata ya bata ta auri zaɓin ranta. Shi kuwa Abba kasa bacci ya zauna a gefen gado ya shiru. Ko da Hajiya ta shigo sai ya zaunar da ita a gefensa. Rabi'atu, kar ki ɓoye min komai. Faɗa min da halin da ‘yarki take ciki. Ta sunkuya da kai cike da tsabar tausayinsa. Duka duka yaushe ne ya gama yabanta? Yau kunnuwansa za su jiye masa abin da ta san zai wahala in bai masa shamaki da bacci ba a wannan daren. Duk abin da ta sani game da Aliyu babu abin da bata sanar masa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Abba ya furta. Rana Asabar ce, misalin ƙarfe 9 da mintoci na safe. Sai dai sakamakon hadarin da ya soma haɗuwa a sararin samaniya, ya sa garin ya yi luf-luf. Iska mai daɗi na hura mai sanyin annashuwa da walwala a zukatan bayan Allah, idan ka cire zukatan iyalan Alhaji Khalid Mu'azzam da suke jin kamar sun yi rashin wani babban gibi nasu. Haka ya Munir ya shigo gidan ya tarar da su. Ya zo dalilin ɗaurin auren da za su je ne na abokin kasuwancin Abba. Ya yi mamakin ganin rayukan iyayen nasa a ɓace. Ya kuma yi mamakin ganin taron nasa akan Ramlat ne, wacce ta ƙunshe a can gefe guda kanta a ƙasa tana kuka. Wannan ta sa ya yi shiru yana son ya ji daga inda matsalar take. Ki faɗa min waye Aliyu? Tun yaushe kuka soma mu'amala? A ina kuma kuke haɗuwa? Ta ɗago kai ta kalli Abban cike da firgici da kuma rashin abin faɗa, don kwata-kwata bata fahimci inda magana ta dosa ba. Wace irin haɗuwa Abban ke nufi? Wace kuma irin mu'amala? Aliyu? Faɗin yaya Munir da mamaki. Abba ya ɗaga mishi hannu sannan ya daka mata tsawa da ta sa ta ƙara ƙarfin kukanta gami da soma magana. Ina rantsuwa da Ubangijin da ya busa min numfashi, Abba, babu wani abu da ke tsakanina da Aliyu face soyayya mai tsafta. Wallahi Abba ina son sa, don Allah ka yi haƙuri. Abban kusan kasa motsi a wurin, ya kuma rasa bakin magana, don ganin komai yake kamar a mafarki. Hajiya kuwa ta yi shiru, Dan ita lamarin ma ya fara bata tsoro. Ta kuma kasa yarda da cewar asiri ne Aliyun ya mata, kamar yadda su Zulaiha suka ce. Dan ta riga ta san kafiyar ‘yarta. Me kenan? Ke za ki faɗa min waye Aliyu ko kuwa sai na tattaka ki yanzu? Yaya Munir ke zancen cike da mamakin jin sabon lamarin da bai da masaniya a kai. Hajiya ne yake ji daga bakin Bilkisu ta dalilin hirar da suka yi da Hilal, wanda yake tsoron sauyin da ya so magani a wurin Ramlat, har yana goyon bayanta da ganin kawai yanayin karatu ne, sai ga kuma wata sabuwa in ji ‘yan caca. Sanin halin Yaya Munir da gaske zai iya tattaka ta yasa ba shiri ta soma ba da labarin Aliyu a taƙaice da kuma tarihinsa. Dan tsabar bakin ciki bai san sanda ya miƙe ya shiga kai mata duka a duk inda ya samu ba, har sai da Abba ya dakatar da shi, sannan ya koma mazauninsa yana huci. Rabu da ita Muniru, ƙyale ta. Abin da kika manta Ramlatu, Khalid baya magana biyu. Ina miki rantsuwa da ko za ki mutu sai dai ki mutu a ɗakin Hilal. Ba kuma zan fasa ɗaura aurenki a lokacin da muka sa ni da magabatansa ba. Idan ke ɗin ‘yar halak ce, ba za ki watsa min ƙasa a ido ba. Na miki uzuri a wannan karan. Na kuma ɗauki hakan da kika yi a wauta. Daga yau, yanzu a daidai wannan lokacin, kar ku sa na ƙara jin wani tashin tashina game da Aliyu. Ka yi haƙuri Abbana, don Allah ka yafe mu. Wallahi ina son sa. Ba na son Hilal. Na tsane shi. Abba kar ka min auren dole. Wannan karan Hajiya ce ta miƙe tana kuka tana mai rufe ta da duka. Kai can ya irinki, haihuwarki bata ƙare ni da komai ba. Wallahi gara na ga mutuwarki da na ga wannan rana. Babu wanda ya yunƙurin ƙwatata a hannun Hajiya. Ita kanta Ramla ta gwammace ta mutu a hannunta. Ta gwammace kuma menene ta tara, muddin za a yarda da zaɓinta. Kuka da dukan Hajiya bai kashe bakinta daga magana ba. Ku yi min rai, ku bar ni na auri Aliyu. Wallahi shi kaɗai nake so. Ku yafe min dan Allah. Ya Munir ba ai maka dole ba. Kar ka bari a tauye min rayuwa. A nan ne Abba ya dakatar da Hajiya, ya dubi Munir wanda idanunsa suka kaɗa. Je yake kamar ya shaƙe Ramlata ta mutu ko iyayensa za su huta da baƙin cikin nan. Mamakinsa bai wuce na yadda aka yi ta shaƙu da soyayyar gayan ba. Yaushe aka fara da har aka zurfafa? Idan wannan shi ake kira da so, na yi tur da irin naki. Ina miki kallon yarinya mai biyayya? Ashe ba haka kike ba? Ke kuma Rabi'ata har yaushe kika bari yarinyar nan ta yi nisa da soyayya haka ba tare da kin sanar min ba? Wani irin zama kike yi da ita? Ina tsoron a ce mu ne ba mu kula da kiwon da Allah ya ba mu ba. Muniru yau ba gobe ba, duk inda Aliyu yake a gidan Justice Rahman Buba, ka nemo min shi. Daga haka Abba ya bar falon a fusace, har walƙiyar da ake zuba tana hasko falon, ga kuma ruwan da ke zubowa kamar da bakin ƙwarya. Yaya Munir ya shiga rarrashin Hajiya, kafin ya nemi ta bashi duka wayoyin Ramla ya gani. Hakan ya sa suka miƙe zuwa ɗakin Hajiyar, babu wanda ya kalle ta, fuskokinsa a haɗe. Gana haka Ramla ta miƙe da saurinta ta faɗa ɗaki ta kulle, gudun kada ma Yaya Munir ɗin ya fito, ya hau dukanta a karo na uku. Gashi jikinta ko ina ya tsami. Fuskar ta ko shatin hannun Hajiyar ne kwance a kai. Tausayin kanta da na Aliyu ya kama ta. Ta sani ko giyar wake Abba ya sha, ba zai yarda da aurensu ba. Ba kuma zai kira Aliyun ba ne don magana ta nuna rarrashi ko tausayawa. Tana da tabbacin gargaɗi ne zai mishi da kuma datse alaƙar su. Komai sai ya sauya. Dan daga ranar da Abba ya wa Aliyu cin mutuncin da bata yi zaton ya iya ba, akan ya bar masa ‘yarsa. Komai sai ya sauya. Daga Aliyu, zuciya yayi ba kuma da kowa ba sai da Abba. Ya kuma ci alwashin ko guduwa ne zai iya yi da Ramla. Sanda yake mata ba zai tafi a banza ba. Hatta ita Ramla, ji ta idanunta sun rufe, ta bar ganin kowa da gashi akan abin da take so. Kullum ganin da take auren dole za su mata. Amra yanzu ta bar goya mata baya. Hatta Umma mahaifiyar Amra ta ji koken Hajiya, ta kuma rantse kan bata da masaniyar fitar da Ramla take zance a gidanta. Amma kuma ta ƙare, ba za ta ƙara faruwa ba Hajiya Rabi. Wallahi yadda da tarbiyyar yaron ce ta sa duk muka saki jikinmu da su. Ashe ba haka ba. Allah ya kyauta. Cewar Hajiya Bilki kenan, uwa ga Amra. Abba ya tara yaransa kaf mitin. Ya kuma rantse akan duk wanda ya bar Ramla yin zance a gidansa bai yafe ba. Ba kuma ga Aliyu ba, hatta da Hilal. Mutuncin hira a zo gidanku a same ki, don haka ban yadda ba, ba kuma zan lamunta ba. Kar ki kuskura na ganki da yaron nan Ramla. Ko labari ya same ni sai kin gaya wa aya zaƙinta. Tunda baki da mutunci a yanzu, ba kya ganin mu a mutanen da suka isa su faɗa miki kiji. Ta ɗago kai ta dubi Abban, wanda a tsakanin lokacin da aka soma maganar har ya rame. Ta dubi ‘yan uwanta. Saƙon harara kowannen sai yake aika mata, hakan yasa ta sadda kanta ƙasa. Ni kan abu da zaka min izinin tafiya da ita gidana ina ga kamar zai fi. Da kaina zan riƙa kai ta makaranta ina zuwa ina ɗauko ta. A gani na wannan hanya ce kawai za mu bi mu toshe duk wata ƙofa da zai sada ta da wannan gayan. Rafi'a ce ta cafe zancen Yaya Munir. Wallahi ni ma dai hakan na ga zai fi.
Murmushi mai ciwo Abban ya. Kayya, ku bar wannan maganar. Ko kuma ta alaƙar ita Bilkin da Hilal. Ba na son su fahimci komai, don hakan zai jawo mata tsana ne daga dangin su Hilal. Ku bar min ita a nan, amana ta a ƙarƙashin mu take. Za kuma mu yi iyaka ƙoƙarinmu. Kukan da ta fashe da shi ne yasa suka mai da hankali gare ta. Miƙewa ta ta zube akan gwiwoyinta. Duk a zaton su kukan nadama ne da kuma sauyin ra'ayi. Sai dai tun kan aje ko ina ta ba su haushi. Ku yi haƙuri don Allah Abba, ku yafe min. Da a ce akwai yanda zan yi na cire Aliyu daga zuciyata da na yi. Abba, idan kai min auren dole zan iya mutuwa. Wannan karan Abba ne ya kai mata duka. Bai fasa dukanta ba yana fidda hawayen ganin wannan ranar baƙin ciki, babu kuma wanda ya hana shi. Ka yi haƙuri Abba, ka tausaya min ka aura min wanda nake so, zan iya mutuwa wallahi. Kalaman suka ƙara harzuƙa zuciyarsa. Yana cikin dukanta sai gani aka yi ya zube. Da wani irin gigi cewa iyalin nasa suka yi kansa. Abba! Abba! Faɗin Zulaiha, Rafi'a har ma Aisha wacce ke jin tsanar yayar ta har cikin ranta. Hajiya ko salati take tana ƙarawa, daidai sanda yaya Munir ya ɗauke shi ya hanya waje babu ko takalmi a ƙafafunsa. Babu wanda ya ƙara bi ta kan Ramla, suka ɗunguma zuwa motar Munir da ke shirin fita. Aisha ce ta dawo a guje ta ɗauki hijabin Hajiya ta koma. Ta dai ga Ramla ko motsi, haka ta fice. Bayan tafiyarsa ta dawo ciki, Indo sabuwar mai taya Hajiya aiki ta fito daga ɗakinta. Auta, me ke faruwa? Kuka kawai Aisha take ta kasa amsawa. Ganin Ramla shimfiɗa a ƙasa ya sa Indo ta yi matuƙar razana ta yo kanta. Inna lillahi! Ramlatu! Ramlatu! Sai dai ko kusa babu alamar za ta motsa. Ta miƙe jiki na rawa ta shiga kicin ta ɗauko ruwa tana yayyafa mata. Cikin sa'a kuwa ta sauke na nauyi ajiyar zuciya ta buɗe idanu game da faɗin, na shiga uku. Abba, kar ka mutu, kar ka aura min shi. Indo ta san inda zancen ya dosa, ko ba komai ta tsinkayi abin da ke faruwa a gidan a 'yan kwanakin nan. Ta taimaka mata ta kai ta ɗaki, sai a sannan ta da hayyacinta sosai. A gigice ta miƙe tsaye har tana jin jiri. Abba, Abba, ina Abba? Ganin ba amsa ƙwaƙwara wurin Indo, ya sa ta mai da akalar tambaya ga Aisha da ke faman kuka. Ai idan ya mutu ke kika kashe mana shi, sun tafi asibiti. Kasa nutsuwa ta yi, ta fito bayan ta zura hijabi. Asibitinsu ɗaya ne a duniya, ma'ana inda ya kasance na family ɗinsu. Zuwansa gidan kenan a dalilin son ganinsa da Abba ke yi. Da kansa ya kira shi a jiya cewa ya zo yau don za su yi wata magana. Hakan ya sa shi zuwa cike da faɗuwar gaba, don ko motarsa ma bai shigo da ita ba. Ke ci sai da sanyin idaniyar tasa, sai dai ruɗin da ya gani akan fuskarta ya sa ya tare ta a hargitse. Me ke faruwa Ramla? Ina za ki je? Ta ture shi kusan a gigice ta daka masa wata irin tsawa. Da Allah malam ka ƙyale ni. Na ce ba na son ka, ba na son ka. Ka raba ni da farin ciki na. Ka raba ni da iyayena da ƴan uwana. Yanzu kuma sanadinka abbana na can a asibiti kwance. Ka fita a hanyata. Ta yi magana tana kuka kafin ta ja tsaki ta gifta shi, ta fice daga gidan ta miƙa hanya. Hilal da ya kasa ƙwaƙwaran motsi, idanunsa suka kaɗa. Sai kuma ya lura da hatsarin da take ciki na tafiya ita kaɗai a wannan halin. Komai zai iya faruwa. Da zafin nama ya shiga motar ya tayar. Wani wawan riba sai ya kuma sha gabanta gami da buɗe murfin motar. Ta dube shi, ta san muddin bata hau ba, babu yadda za ta yi. Kusan ma titin babu ababen hawa sosai. Da sauri ta shiga. Magana ɗaya ta shiga tsakaninsu, bai wuce sunan asibitin ba. Daga haka kowanne ya shiru zuciyarsa na tafasa. Hilal kam ya kasa gasgata abin da ya ji daga bakinta. Mutuniyar da yake ji kamar ana ƙara mishi santa a kowane daƙiƙa. Har suka isa asibitin. Bata ko bari ya sai ta fakin ba ta balle murfin mota ta fice da gaggawa. Shi ma fitowa ya bi bayanta cikin sanyin gwiwa. Sa'ajiya ta soma hangowa a tsaye a ƙofar wani ɗaki wanda nan take jikinta ya bata Abba na ciki. Kai tsaye ta doshi ɗakin. Kafin ta kai ga murɗa ƙofar ta ji an fusgo ta har tana faɗuwa. Dama jikinta ba wani ƙwari ba ne. Ko ina kuma ya mata tsami. Sai dai hakan bai sa ta yunƙura ta miƙe ba. Tana kallon ya Munir da ke tsaye yana mata wani banzan kallo da bata taɓa gani daga gare shi ba. Kin zo ki ƙarasa shi ne? Kin ji labarin bai mutu ba shine kika biyo shi asibitin ki ƙarasa shi? Ganin bai lura da Hilal da ke tahowa ba, ya sa Rafi'a saurin yin magana murya ɗan buɗe kaɗan. Hilal, sani da zuwa, tare kuke? Hakan da ta sai an karar da yaya Munir. Ya dube shi, shi ma ƙarasowa yana dubansa, kafin kuma jiki a sanye ya ɗauke kai. Ya durƙusa ya gaida Hajiya yana tambaya ta mai jiki. Ramla kuma ta ja gefe ta zauna akan kujera a ɗarare, kanta a cikin cinya tana kuka. Bayan ya gaisa da Munir ne yake jin abin da likita ya ce. Ba wani abu ba ne, kawai ‘yar damuwa ce ta saka shi hawan jininsa ya tashi. Amma da sauƙi, likitan na ciki shi ya sa ma muka fito. Ya salam, dama yana da hawan jini?
Allah ya bashi lafiya kuma ya sa ka fara ne. Suka amsa da amin. Yaya Munir ya kasa ba da amsar farko ga Hilal. Su kansu ba su san Abba na da hawan jini ba, sai dai sun yi awannar koma menene dalilin damuwar da ya sa a rai ne game da Ramla. Ba su jima sosai ba a nan likita ya fito, ya dube su. Kun yi wa abban naku yawa fa. Yanzu ba ma son wata damuwa da za ta tashi hankalinsa. Ina roƙonku idan babu damuwa a ƙyale shi da mutum ɗaya zuwa gobe, idan ya samu ɗan hutu sai ku dawo. Zancen likita ya matuƙar tasiri a zukatansu. Aka ba Hajiya damar ganinsa, ta shiga, yana kwance idanunsa a rufe. Ba ta so ta mishi zancen da za ta tayar masa da hankali a karo na biyu, hakan ya sa ta fita. Ya Munir ne ya ce zai zauna, abin da za su buƙata direba ya je ya kawo, don haka suka ɗunguma zuwa motar Hilal don tafiya gida. Yayin banda harara babu abin da suke watsa Haramla a fakaice. Tana ji tana gani ta ƙara hawa motar mutumin da ta kira da makiyinta a karo na biyu, har suka isa gida babu wanda ke magana. Godiya sosai Sajiya suka mishi kafin su fita. Har sun soma tafiya ya kira Ramlat. Kaifaffen idanun Hajiyar ne kawai ya dakatar da ita. Ta juya ta isa wurinsa yayin da suka shige cikin gida. Ki yi haƙuri. A karo na ba adadi ina ƙara baki haƙuri. Ban san irin son da kike yi wa shi wanda kika samu ba, har kike ganin ya fi ni Ramla. Sai dai kowane irin so kike mishi, bayan zaton zaki mance da ni haka da sauri ba. Na ɗauka soyayya mu soyayya ce mai tsafta da muka soma a karon farko da muka fara sanya juna a idanu. Ban san me na miki da har kika tsane ni haka ba. Sai dai ina da yaƙinin muddin muka yi aure, ni Hilal sai na mantar da ke batun kowane ɗa namiji da yarda Allah. Ina ƙara jaddada miki ina son ki. Ina miki ƙauna da ban san adadinta ba. Ba irin ki ake samu a ƙyale ba Ramla. Insha Allah komai zai wuce. Zan jure. Bai tsaya jin amsa ta ba don ya san masu zafi ne. Bai tsaya kallon fuskarta ba. Dama tun soma magana bai kalle ta ba. Dan ya san ba zai ci karo da murmushinta mai tafiyar da damuwarsa ba. Motar sai ya shiga, sai dai ya kasa tashinta. Kallonta yake tana tsaya inda ya barta. Bayanta yake iya hange ba fuskarta ba. A hankali kuma ya ga ta soma takawa ta shiga gida. Mene wa Ramla? Ina da wani aibu ne? Ya samu kansa da yin tambayar da ta tafi a iska don babu mai amsawa. Kefa kansa ya yi akan stiyari, don babu wanda ya san damuwarsa, don yana ƙoƙarin dannewa har ta soma fitowa fili. Kullum kamar ana ƙara masa santa. Har yau bai yadda ba ta son shi ba. Asiri ko tsafi ba abu ne da ya amana suna tasiri a koyaushe ba. Sai dai haka kawai yake zargin sauyata da cewar asiri ne. Yana son ta, baya jin kuma zai iya rabuwa da ita. Zai jure duk wani hukunci da tsananin da zai fuskanta daga gare ta. Ya san muddin ya tunkaro gidansa a haka, to babu ɓata lokaci mahaifiyarsa za ta gano damuwa da ke kwance a kan fuskarsa. Da haka ya yanke shawarar zuwa gidan yayarsa, wacce ko ba komai za ta sanya shi dariya. Mace ce mai raha da kirki. Idan ku aka ɓata mata rai, sai mutum ya toshe kunnensa, don ta dinga habaici da baƙaƙen magana kenan. Gyaɗi-gyaɗi, a nan gidan Anti Farida yake, yayarsa ta farko a wurin iyayensu. Daga ita sai Murja kafin kuma shi. Da yaran ta ya soma cin karo, hangame baki ya ganin 'ya'yan Murja, Hanan da Ammar su ma a gidan. Wannan ya bashi tabbacin ita ma Murja tana gidan. Da yadda ya so ya kauce kar su gane damuwarsa, hakan ya faskara. Akwai shakuwa a tsakaninsu, kamar yadda kuma suka saba magancewa junansu, su yi su binne ba tare da kowa ya ji ko ya gani ba. Ba su da daɗi su duka idan aka taɓo su, don haka ya zaɓi ya ɓoye musu abin da ke tsakaninsa da Ramla. Yanzu kai Hilal ka kyauta? Ka san ina kasuwanci shine ka tsallake ni ka damƙa ragamar lefe ga Bilki? Abin da kai min a wurinka shine daidai? Murja wacce bata fiye barin magana a cikinta ba, ta kasa haƙuri sai da ta fesar. Duk kuwa da ido da Farida take mata akan ta shiru. Ya ɗago ya dube ta. Na yi zaton duk ɗaya muke, amma ki yi haƙuri, wallahi ban kawo komai ba. Na yi amfani da cewa Bili tana tare da su. Za ta fi mu sanin ra'ayin Ramla ɗin. Na tuba, kaina bisa wuyana don Allah. Hararar shi kawai Murja ke yi. Farida ta cafe zancen tana murmushi. Ai sai ki yi haƙuri, ya fi ki gaskiya. Bilkisu da mu duk ɗaya ne. Wannan ba ƙarya ba ne. Kuskuren da kike ganin ya miki Allah ya baki haƙuri yaya babba. Suka yi dariya. A nan ne yake musu batun sabis ɗinsa tun da result ɗin ya fito. Ai kai auren gata za a maka. Ga gida ga mata, ga kuma kuɗi shaƙe a akaunt ɗinka. Banda kai, wa baba zai wa haka? Faɗin Murja cike da zolaya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Shi fa kaɗai ne namiji, ke kuwa meye ba zai gani ba? Allah dai ya sa ka kammala sabis ɗin nan a sa'a, kai ma ka tsaya da ƙafafunka. Murmushi yayi. Zamansa da yayyinsa ya masa amfani ƙwarai. Ko ba komai kaso 80 cikin damuwar da ya ƙunso ya ragu. Na ga amaryar ta kamata sauya. Dan kiran da take ma muna gaisa duk ta bari.
Idan na kira wayarta kuma a kashe. Na ji Umma ma ta ce ta jima rabon da su yi waya. Maganar Murja kenan a karo na biyu wanda ya katse tunaninsa. Nan da nan ya basar. Ab, na manta ma. Yanzu haka daga asibiti nake, an kwantar da abanta ba lafiya, amma da sauƙi. Ita kuwa Ramla jaraba ce ta sa Hajiya ta karɓe wayarta. Do suka yi salati cike da jimami kafin suka yi fatan Allah ya bashi lafiya. Ya jima sosai suna tattaunawa game da biki tare da 'yan uwan nasa kafin ya fice. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.